يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا
وزينتها
وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da wannan maraice a wannan birni na Kebbi, a jihar Kebbi, a tsohuwar mayanka da ke wannan birni, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Shehu Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam ya kai rama kabarinsa, malaman jihadi da suka yi aiki a wannan ƙasa, Allah ya kai rama kaburburansu, Sheikh Uthman ibn Fodiyo, Abdullahi Gwandu, Muhammad Bello da 'ya'yansu da jikokinsu da almajiransu, waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya sa aljanna ce makoma, wanda suke da sauran rayuwa Allah ya sa mu cika da imani. Muna addu'a ga mawallafi na wannan littafi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, Ash-Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da littattafan da ya wallafa da wa'azozin da ya yi da koyarwar da ya yi, Allah ya sanya masa a mizanin lada. Allah ya ba mu ikon fahimta, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, Allah ya sa mu yi aikin don Allah. Muna addu'a ga jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama. Allah taimaki malam, ya ɗora masa ayyukansa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Mataimakan malam duk inda suke, masu taimakawa ɓangaren ilimi, wa'azi, koyarwa, limanci da sauran ayyuka, masu taimakawa ɓangaren dukiya, masu taimakawa ɓangaren jagoranci, masu taimakawa ɓangaren shawarwari, Allah ka karɓi aikinmu, Allah ya fi mana kurakuranmu. Alhamdulillah, yau 11 ga watan Ramadan, 1443 bayan hijira, daidai da 12 ga watan 4, 2022, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Ga mu a cikin Suratul Ahzab. Kamar yadda muka yi bayani, makiya ce, madaniya ce surar, Saboda haka akwai hukunce-hukunce da yawa a cikinta. Za mu fara a wannan aya ta 28. ثم رجع إلى موضوع السورة. Sannan bayani ya koma kan abin da surar take karantarwa min izalatil adatil jahiliya, na gusar da al'adun jahiliya, wa tabdiliha bi akhlaqil islam, da musanya su da ɗabi'u na musulunci. Fa baitun nabi sallallahu alaihi wasallam awwalu baitil islam, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine farkon gidan musulunci. Saboda haka wa ghairuhu tab'un lahu, duk gidan da ba gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama yana bi ne ga gidan manzon Allah. Wa min hadha jaa at-takhyir, saboda haka zabi ya zo li nisa'ihi alaihi salatu wassalam, ya ba su zabi me suke so su yi, a zauna zaman bin Allah wataran a sha wahala, wataran a ɗan ji daɗi, ko kuwa a zauna zaman saɓa wa Allah a yi ta jin daɗi. Wasu mata na ƙarshen za su zaɓa. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su zaɓi, awil baqa, ko kuma zama, wattiba'i ahkamillah, da biyan hukunce-hukuncen Allah, fi kulli shay'in, cikin dukkan komai. Qala ta'ala ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗa wa matanka, wayya tis'un, kamar yadda muka faɗa su tara ne. In kuntunna turinal hayatad duniya, idan kun kasance rayuwar duniya kuke nufi, wa zinataha, da ƙawar duniya, ala nahwi al'adatil jahiliya, ta yadda al'adun jahiliya suke nunawa shi kuke so, wa ta'alaina, to ku zo, umatti'kunna, zan jiyar da ku daɗi, wa usarrihukunna sarahan jamila, zan sake ku saki mai kyau, ai utalliqu kunna min ghairi dirarin, zan sake ku ba da cutarwa ba. Kenan wato ba lokacin saki ne lokacin cutar da mata ba, ba lokacin da ya kamata ka cutar da ita. Sun ya ce ya sake ta uku, ta zo ta ɗebe kayanta, ana ta faɗa ana zagi, wani ya ɗebo kayan ya watsar a ƙofar gida, ta zo ta ɗiba. A gidansu fa ba ta da ɗaki. Ko akwai wanda zai yi wa 'ya'yansa mata ɗaki a gida ya ce in an sako su sa zo su zauna? Babu mai yin wannan. Kowane uba yana so in ya aurar da ɗiyarsa zama ƙarshen rayuwa. Ba ta da ɗaki a gidansu, ƙannanta ma ga su nan ba a yi musu aure ba, ga maza ga mata, a sa kayan a ɗakin abinci ko kicin, ko a sa a wani suto, ko ba ga waje ma duk su lalace. A yi wata da watanni ba a samu miji ba, wallahi wasu shekara da shekaru. Abin tausayi malam, wanda ya saba kullum sai an masa abu, ya zama yanzu sai ya roƙa. Ga ƙannanta nan suna ta faɗa da ita, me yasa ta dawo? Allah ya sauwaƙe. Don Allah wannan wuri jama'a mu gyara shi. Idan fa mutum ya dinga cutar da mace don ya ga Allah ya ba da iko a gare shi, to fa wallahi Allah mai sakayya ne. Me za ka ce inda mace ce mai ikon saki? Ba sai ta saki maza 100 ba. Saboda me? Saboda ransu yana ɓaci da wuri, kuma zuciyarsu ba ta dogon tunani. Ta Sai ya ce
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Ga zaɓi na biyu, wa in kuntunna turinna Allah wa rasulahu, idan Allah kuke nufi da manzonsa, wa daral akhirata, da gidan lahira, ai aljannata, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. To Allah yayi tanadi ga masu kyautatawa a cikinku na lada mai girma. Ba an ba su zaɓi ba? Fakhtarna Allah wa rasulah, sai suka zaɓi Allah da manzonsa. Ai ahkamahu, suka zaɓi hukunce-hukuncen Allah alal adatil jahiliya, fiye da su zaɓi al'adun jahiliya. Wal akhirah, suka zaɓi lahira, ala duniya, fiye da duniya, suka bar duniya suka zaɓi lahira. To a cikin mutane yau akwai wanda in zaka bashi zaɓi, ce duniya da lahira wanne ake so? A ce a ce a shi a bashi duka, a ce a ɗaya zaka zaɓa. In ba sa'a ba sai ya ce a bashi duniyar. Wayo, amma za ta gushe. Wannan in ji ka kenan. Abin ne mai gushewa lokaci guda ɗan kaɗan, amma ƙalilan, amma ƙalilin za su gwayi gari suna masu nadama. Yanzu faman da ake na gwagwarmaya na neman duniya malam, da lahira ake yi wa wannan rabi kawai ya isa shigar da mutane aljanna. Eh, rabin da ake wa duniya ba a yi wa lahira, da duk yan aljanna muke. Yanzu ma Allah ya sa tun neman duniyan nan dare da rana, safiya da maraice, wasu fa da safe suke barci, kwana ake ana tattaunawa. Don me ake nema lahira? 90 a cikin 100 ba lahira ake nema ba, duniya ce. To masu aikin lahirar kuma suna nan, su ma suna yin nasu, amma dai mun sani masu neman duniyar sun fi yawa. ثم بين لهن معنى الاختيار، معنى اختيار الله ورسوله والدار الآخرة. Sannan Allah ya bayyana musu ma'anar wannan zaɓi da aka ce su yi na Allah da manzonsa da gidan lahira. Sai Allah ya ce, ai mun karanta, ya nisa annabi.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Ya nisa annabi, ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyina, wacce duk ta zo da alfasha a fili, bi ƙasar liya'i mubayyi wa quri'a bi fatihiha mubayya, ai hiya bayyinatun aw buyyinat. Ita alfasha din ita ta bayyana ko bayyanar da ita aka yi duk ɗaya. Yudha'af laha al'azab, za a riɓanya mata azaba da'ifai ne, ninki biyu. Saboda me? Saboda darajar da Allah ya yi musu da gidan da suke zaune da wanda Allah ya sanya shi ne mijinsu da ƙur'ani da yake sauka a ɗakunansu, ba daidai suke da sauran mata ba. Ai du'ifai azabi ghairihinna, ai mithlaihi, za a ninka musu azaba riɓe biyu fiye da wasu mata, saboda su waɗancan mata ƙur'ani baya sauka a gidajensu.
Na sai ya ce ai mithl rai thawabi ghairihinna minan nisa'i, wa fi qira'atin bitahtaniyya ay ta'mal wa nu'tiha wa inna Allah a'adda, to lalle Allah subhanahu wata'ala wa a'tadna laha rizqan karima, zami mata tanadin arziki na mutunci fil jannati, a aljanna. Allah ya kai mu aljanna. To ya nisa annabi, to ta ina ne aka yudha'af laha al'azabu da'ifaini, ay da'ifai azabi ghairihinna, ay mithlaihi, wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Lallai hakan mai sauƙi ne a gun Allah. To mu je.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
To. Tunda idan sun yi zunubi za a ninka musu zunubin biyu, to haka in sun yi aikin alkhairi ma shi ma za a ninka biyu. Wannan shine adalci. Wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi, wanda ta yi kankan da kai ga Allah da manzansa, wa ta'mal saliha, ta aikata aikin ƙwarai, nu'tiha ajraha marrataini, ladan maza mu bata nufi biyu, ai mithlai thawabi ghairihinna minan nisa'i, za a bata lada riɓi biyu fiye da sauran mata. Ina fata an gane. Wa atarna laha rizqan karima, kuma mun yi mata tanadin arziki na mutunci, shine shiga aljanna. To ga daɗi ga wahala. Daɗi shine duk aikin kirki a rinka biyu, wahala in an yi kurakurai za a ninka biyu su ma, saboda darajar da Allah ya yi musu. Na'am, ya nisa annabi.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Ya nisa annabi, ya kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun, ba daidai kuke da ɗaya daga cikin sauran mata ba in kun tsare dokokin Allah. Fa inna kunna a'zamu min ghairikum, girman ku ya wuce na saura. Fala takhda'na bil qawli, kar ku wato murya, kun zo magana kar ku yi murya mai daɗi. Lirrijali, ga maza, fa yatma alladhi fi qalbihi maradun, wanda zuciyarsa akwai ciwo sai ya tsammanin ya samu gun sabon Allah. Nifaqun, wanda yake akwai munafurci a zuciyarsa, au fujurun, ko fajirci. Wa qulna qawlan ma'rufa, idan za ku faɗi magana ku faɗi magana da shari'a ta yadda da ita, ai hasanan, ku faɗi mai kyau, ba'idan anir riba, magana take nesa da kokonto. Wa ma'ana ma'rufa ai yujibu huddinu, abin da addini ya tilasta, wal islamu, da musulunci, inda alhajati, lokacin buƙata, ilaihi, zuwa gare shi, min ghairi khudu'in fihi, ba tare da kasa kasa da murya ba. Fa inda mar'ata, ita mace, yutlabu minha al-ghilzatu fil maqal, mace ana so in za ta yi magana ta kausasa murya, an gane ko? Wata khashini sauti, ta kausasa wato sauti. Idza khadabatil ajaniba, idan za ta yi magana da waɗanda suke ba ‘yan uwanta ba, liqata'i tam'i fiha, don a yanke kwaɗayi ga tsammanin alfasha da su. Ina fata an gane. A madadin matar da ba taka ba, ba ‘yar uwarka ba, Ta kwantar maka da harshe, tana magana har ta jawo hankalinka. Ta yi magana irin ta maza, ce ni fa, ni kuma na son haka. Yawwa. To kai da ka ji wannan, dama kuma da hijabinta, zalika adana an yi urafna fala yu'zain. Inda za a gane mumina hijabi, ba za a cutar da su ba. Amma mata ta fito tsirara tsirara, kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhti, lan yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha wa in kana rihuha la yujadu min masirati kaza wa kaza, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, an bar mata ana talle da su tsirara. Eh, wai an fi ciniki. An ka sa supermarket ko gidan mai ko waye ko waye ko waye, sai tsirara za ka kawo matan arna, za ka kawo ‘ya'yansu tsirara. Wai an fi ciniki in aka kawo irinsu. Kasiyatun ariyatun, da tufafi amma tsirara. Wani lokaci tufafin iya cinya, rabin cinya a waje. Wani lokaci tufafin dogo har ƙasa, amma ɓuli-ɓuli, an ɓuɓɓula shi, an ɓuɓɓula shi, an huda shi ta ko'ina. Kasiyatun ariyatun, masu karkatarwa karkatattu, kawunansu kamar tozon raƙumi, irin bukht ɗin nan. Me a kayan haka sun sa attachment, wannan abin da suke karawa, wai me sunansa? Akwai sunansa a gun matasa. Aha, wai a cuci maza. Kai, namiji an rena shi. Wai shi a ganinsa wai zai ga cewa gashinta ne duka. An gama sai a je a ce ai ba nata ba ne. Renin hankali, wannan shine renin hankali. Haramun ne wannan. Masu irin wannan ba za su shiga aljanna ba, ba za su ji ƙanshin aljanna ba, duk da ƙanshinta ana jiyo shi daga tafiyar kaza da kaza mai nisan gaske, mil 70,000. To jama'a, ina za mu je? Kuma wani lokaci babu 'ya'yan manya ko 'ya'yan ƙanana ko 'ya'yan malamai ko 'ya'yan sarakuna ko 'ya'yan wasu mutane da sauransu, kowa yi yake yi sai in ba su bar garinsu ba. Mai kunya a garinsu ba za ta yi ba, amma in ta sauka a wancan birnin, ai ba za ka gane ta ba. Kai, ana shiga jirgi da hijabi da komai da komai, kana tsoron ma ka ce da Allah bari in wuce saboda tsabar sutura. Amma ashe akwai na shaidan ɗin yana nan a jaka. Idan aka kusa sauka sai ta shiga bayan ɗaki. A bayan ɗaki za ta canja kakkaf wannan sutura ta Allah da annabi, ba za ka gane ta ba. Ita ce ɗazu mai hijabin nan. Wai za a tafi inda haka suke, bari ta yi musu irin nasu. Shi yasa kullum muke wa magabatanmu addu'a ta alkhairi. Sardauna, Abubakar Tafawa Balewa, su Aminu Kano, duk inda suka je, ba bature ba kowaye ne, za a gansu da manyan rigunansu da rawani. Wasu kuma suna kyamar rawanin yanzu. Kai jama'a, to haka ya wajaba mace mumina duk inda za ta je a ganta a cikin wannan sifa. To wasu mazan su suka yadda a yi musu haka. Eh, ta san mijin ma haka yake so, sai ta yin abinta. Allah kiyaye mu, Allah tsare mu. Dama fitinar banu Isra'ila fin nisa'i wal mal. To mu din fa jama'a, mu din namu fa, Fitilar mu ɗin yanzu meye ne banda kuɗi da matan? Sai dai gidaje da motoci yanzu ƙari kenan. To dai kuɗin ne. Na taɓa cewa don Allah ba za a mai da salaran Farfesa daidai da na sanata ba. Farfesa na ya sha wuya kafin ya zama Farfesa. Rips salaransa daidai da na doctor. Eh? Mai digiri biyu salaransa daidai da chairman na local government. A sauko a sauko har a kai ga kansila. Masu NCE kowa a bashi salaransa abin da zai ishe shi rayuwa. Sai a ce ba kuɗi, amma ba kuɗi in wani abu ya taso yanzu yanzu a fito da su. Allah ya ce yanzu mutanen da aka je aka ɗauko a Ukraine, wannan kuɗin dama an tanade su ne? Ina da tashi ne kawai aka ce a fito da su. Ya ce to a ɗauko wannan kuɗin a daidaita da ASUU irin wannan kuɗin, a daina yajin aiki, a daina kaiwa 'ya'yan karatu waje. To jama'ar musulmi, la haula wala quwwata illa billah. Kowa sai dai yayi iya abin da yake iyawa ya tafi, la'alla wasu za su zo za su ga gyaran wasu. To mu ɗin ma ban da zuciya ba ko? Eh, ban da zuciya ba, ba a ɗaya tsammanin rahamar Allah. To mu je malam. Wa qarna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
To kaji ba.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Wa qarna, ku tabbata, bi fatahil qafi wa kasriha, wa qirna ko wa qarna fi buyutikunna, a gidajenku, min alqarari, wa asluhu aqarirna bi kasri ra'i wa fatahiha, min qarartu bi fatahi ra'i wa kasriha, nuqilat harakatul ra'i ila alqafi wa huzifat ma'a hamzatil wasli. Shikenan. Ku tabbata a gidaje. Idan mata tana da gudunmawar da za ta bayar a waje, tarbiyyar yara, koyar da ƙananan yara waɗanda suka dace da yanayi irin nata, daidai ne. Ba wai an sake ayan nan cewa kar a ga matar kowa a waje ba. Ya faɗa a jahiliya wai fita iri biyu ce ko uku. Na ɗaya, ta fito daga cikin uwarta. Na biyu, ta fita daga gidansu zuwa gidan miji. Na uku, fita daga kabari. Wai mace haka take. Amma ba mu karanta ba matan sahabbai an je yaƙi da su, suna yi wa sojojin musulunci abinci, suna yi wa sojojin musulunci magani in ba lafiya, in aka samu rauni mun samu. Saboda haka mace za ta yi aiki amma wanda ya dace da yanayinta. Yanzu kai a bar maka tarbiyyar yara ƙanana, ina za ka iya yini ɗaya za ka ce kai ku karɓi kayanku? Zan iya ba. Ita ko uwar sabon kayanta da ya fi kowanne tsada ran sallah, ta gama abinci, ta gama, ta yi gaye, tana so ka zo ka gani, sai ga kashi da fitsari da tumbuɗi da amai da waye, duk ɗanta ya yi mata.
Amma ba za ta jefar da shi ta yi fushi ba. Sai ta zauna ta wanke, ta wanke, ta wanke sabon zanin nan, ta sa shi a ruwa ta wanke. A bar maka shi ne ɗaya mana ka gani, ba naka ba ne wannan. To ita kuma a ta zo ta ture bishiya, za a yi hanya, manyan bishiyoyi, ga katafila, ga gireda, ga waye, ta zo ta tutture za a yi aiki. Kai kallon ikon Allah. Wata rana a Gombe sai aka samu wata mata ta tuko tirelar Dangote da siminti. Sai 'yan jarida suka yi ca, ana ta kallo, ana ɗaukan hoto, ana hira da ita. Wai ta yi abin mamaki. Na to ai wannan ma kun kada kanku. Maza nawa suka shigo da tireloli, ba wanda ma ya ji labari. Wannan ya nuna ta yi abin da ba aikinta ba, shi yasa kuke mamaki. Dama shi ɗan jarida a gunsa, kamar yadda na suna faɗa, wai kare ya ciji mutum ba labari ba ne, amma mutum ya ciji kare shi ne labari. Allah ya sauwaƙe. Na ce don Allah ku riƙa faɗan alheri. Ta ce ai ma'ana alheri ne ba kowa ke so ba. Na ce a'a, an kashe kaza, an murtsike kaza, an dammara kaza, yawwa, to shine labari. Ko kuma muna so mu ji labari mai kyau, wani yaro ya saya wa babansa gida. Muna son wani yaro ya kai babansa aikin hajji. Muna son wani yaro ya ɗebi gidansu gaba ɗaya, ƙannansa duk ya sa su a makaranta, yana biyan kuɗi. Don Allah wannan ba labari ba ne? Ba so muke a kwaikwaya ba. To amma ku labarinku duka na masifa da bala'i. Fi sabilillahi, tun ba ka so ka ji har sai ka ce ma bari dai in ɗan ji. Dole sai an yarda da kai, wai sai ka yarda. Ni yau za a gyara ne? Oho. Allah taimake mu. Saboda haka mace tana iya yin aiki da ya dace da ita. Wallahi da kunne na naji a rediyo America aka ce sojoji mata a America yanzu ba sa taka rawa sosai a zo a gani ta a filin yaƙi, amma aikinsu a ofis. To sojiya a ofis, ina yaƙi? Su suka faɗa da kansu, su da suke cewa a sa 'ya'ya a soja, a sa su a kaza, a sa su kaza. Ba yanayinsu ba ne. An taɓa samun wani irin masu ba da hanya ɗin nan, irin masu goyin ɗin nan, wata tsare mai goyin kabu-kabu, ta ce don me za ka bi ta nan, ba gaba abi ba ne. Sai ta laki bannin tafi da Allah, bannin tafi. Sai ta kulle mashin ɗin, ta riƙe ke ɗin, ga bindiga a hannunta, amma da ya kama hannun ya murɗe, ya ƙwace ke ɗin, ya tafi abinsa, ta dinga kuka a gun wai zai kashe ta. Ke da ke da bindiga. Kaga shi ma ai bai kyauta ba ko? Yawwa, to ita kuma ta shiga aikin da ba nata ba. To sai ya ce wala tabarrajna, kar ku fita ta jahiliya, ai bitarki ihdatta aini fi asli ta tabarrajna kenan, tabarrujar jahiliyatil ula, fita irin ta jahiliyar farko, ai ma qabla al-islam, kafin zuwa musulunci, wa huwa izharu nisa'i mahasinihinna lirrijal, mata su nuna tsaraicin su ga maza. Qala Ibn Atiya waladhi yadhharu annahu ashara lil jahiliya, yayi nuni ga jahiliya ne a nan, allati adraknaha, jahiliyar da su matan suka samu a lokacin. Fa umirna bin naqla min siratihinna fiha Wa hiya ma kana qabla shar'i, sai aka ce su ciru daga wannan muguwar al'ada ta jahiliya su koma tarihi mai kyau, kar su yi tarihi irin na kafirai. Li'annahum kanu la ghairata indahunna ko indahum, a lokacin ba su da kishi. Fa kana amrun nisa'i duna me hujubatin, wato a lokacin wato al'amarin mata babu wata kariya da take musu. Don me ba saukar da ayar hijabi ba kenan a lokacin. Waj'alaha aula bin nisbati ila ma kunna alaihi, sai aka sanya su gwargwadon yadda suka kasance a kai a wannan zamanin. Walaysa ma'ana anna thammata jahiliyatan ukhra, ba ana nufin akwai wata jahiliyatul ula, jahiliyatul thaniya, ba ake nufi ba, ka ake nufi ba jama'a. Wa qad waqa'a lafzul jahiliya ala tilka mudda, an ce wancan lokaci lokacin jahiliya ne, allati qabla al-islam, wanda yake kafin musulunci. Intaha min tafsiri Jamal, wala ya ɗauko wannan bayani a tafsirin Jamal. Qultu, Allah ji malam. Qultu, mai wuyar faɗi. Malam ya ce sai na ce, haza ahsanu indi wa awfaq, wannan aguna shi yafi kyau kuma shi yafi dace li mawdu'i sura, ga mawdu'in surar, alladhi huwa izalatu al'adat al-jahiliyya al-ula, shine gusar da al'adun jahiliyya na farko. Wa amma al-jahiliyyatu al-ukhra, amma sauran jahiliyya, fa hiya ma yaf'aluhu fasaqatu nisa'i fil islam, fasikai a musulunci ne, amma fasikan mata suna aikatawa. Wa qad bayyana hukmaha fi qawlihi ta'ala, kuma Allah ya bayyana hukuncin wannan cikin faɗin sa, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kar mata su bayyana tsarecinsu sai abin da ya bayyana adonsu. To zina, malamai sun yi bayani da yawa, zina ɗin nan jikin ne ko ado, shi yasa na faɗa haka. Saboda haka shin zina su bar jikinsu kasiyatun ariyatun, ko ku su sako kaya mafi kyau, duk an hana. In zaki ado, zaki ado ne da mijinki. In kika kure a daka kika ce zaki fita anguwa ko buki ko kaza ko kaza, nan ma kin yi laifi. Ba a so tufafin da zai jawo hankalin maza, ina fata an gane. Saboda haka Allah ya ce kar su bayyana ƙawarsu illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana. Kaga zai tafi maka cewa tsarecin ne ake magana, don fuska a tsarece take. Malam ya ce huwal kaffu ko kaffani, huwal kaffaini wal wajh, fuska da tafuka biyu. Saboda haka su a bayyane suke, su ba laifi ba ne, musamman in akwai larurar da ta kai ga a gani, kamar neman aure. Wanda zai nemi auren mace ya kamata ya ganta. Kar a ce an daura aure da Muhammadu sai kawai dare ya yi a kaiwa Ibrahim. Ana yin haka da a jahiliya irin tamu. Amma ya ganta, fa innahu ahara an yi udama bainakuma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani mutum zai nemi aure, ya ce kai ka ganta kuwa? Ya ce ban ganta. Ce ka je ka ganta, zai sa ku dawwama. Me ka gani a jikinta kake kana son ta? Wannan zai taimaka ku daɗe kuna yi. Saboda haka ana duba fuska, ana duba tafuka da sauran bayanai da malamai suka yi. Alkafu wal wajhu bi ilmin yunzaru, ya ce kaga alkafu tafin hannu, wal wajhu da fuska, bi ilmin yunzaru, da saninta zaka duba, kar kai mata satar kallo.
Tunda akwai maganan ka nemi izini a gun babanta ko waliyinta, za ka ganta don saboda la'alla za ku daidaita. Ina fata an gane. To haka shari'a ta ce a nemi aure. To ina ne? Thumma amarahunna bi iqamati ad-dini, sannan Allah ya umarci mata da su tsaye da addini. Faqala, sai ya ce, wa aqimna as-salata wa atina az-zakata, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, wa ati'na Allah wa rasulah, ku bi Allah ku manzonsa sallallahu alaihi wasallam, fi ma ya'murukum bihi wa yanhaakum anhu, abin da ya umarce ku ku aikata, abin da ya hana ku ku hanu. Innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, ya ku waɗannan mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana nufin ne ya tafiyar muku da dauɗa, al-ithma wal adatil jahiliya, zunubi da al'adun jahiliya, liyaqtadiya bikum nasu, don mutane su koyi da ku, wa tartafi'u bidhalika darajatukum, darajojinku kuma su ɗaukaka. Duk lokacin da kuka kiyaye dokokin Allah, daraja ƙaruwa take yi. Ahlul baiti, ya ku mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sharif, gida mai daraja, baiti rasulillah wa zawjat wa zawjati wa zawjati khairil khalqi, da kuma matan mafificin halitta gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam, wa murshidihim, kuma shine mai shiryar da su, wa yutahhirakum, kuma Allah yana so ya tsarkake ku ne min kulli ma yunjisul muru'atal insaniyata, ya tsarkake ku daga duk abin da zai najasta muru'a, wato mutunci na ɗan adam. Tathira, zai tsarkake ku tsarkakewa. Ta yanzu in ba sa'a aka yi ba, za a ga mata guda biyu suna wucewa, tufafinsu iri ɗaya, wai su ƙawayen juna ne, kuma dukkansu ko ɗaya musulma ɗaya ba musulma ba, ko kuma dukkansu musulmai. Amma ya za ka gane cewa musulma ce? Zalika adana an yi urafna fala yu'zain. Su sa hijabi daga sama har ƙasa, shi zai sa a gane su, ba za a cutar da su ba. To jama'a, wai ya zama ƙauyanci. Ƙasashe masu tsarki ma, masu daraja, ana so a ziga mata a ce su jefar da hijabin nan, su fito waje kansu ya waye, su yi gwagwarmaya da maza a kasuwa, su yi gwagwarmaya da maza a offices, a yi ta cuɗanya. Shi ne ci gaba? Wallahi ci baya ne. Musulunci ci baya ne. To mu je malam.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi, ku tuna abin da ake karantawa a ɗakunan ku na ayoyin Allah, shine Qur'ani, wal hikma, da hukunce hukuncen Qur'ani. Fa antunna ahaqqu bitamassuki biha qabla sa'irin nasi. Ku da ake saukar muku wahayi a ɗakunan ku, ku kuka fi cancanta ku yi riko da umarnin fiye da kowa. Bi hukum sabiqiyya allati fuztunna biha, saboda hukunci na gabata, ko kuka gabata, Allah ya ba ku rabo na cewa ku ne farko. Wani lokaci ma kuna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mayafi ɗaya, Allah zai sauka masa wahayi. Kun samu wannan darajar. Inna Allah kana latifan khabira, Allah ya kasance mai tausasawa ne li awliyaihi, ga masu son sa, Khabira bi jami'i khalqihi, mai ba da labari ga dukkan bayinsa. Na'am.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah ya albarka. Amin. ثم بين تعالى أن هذه الأحكام, sannan Allah Maɗaukaki ya yi bayanin wannan hukunce-hukunce allati nudiba ahlu baitin nabi sallallahu alaihi wasallama ilaiha, wanda aka kira matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa gare su, laysat qasiratan fi haqqihinna faqat, ba wai dokokin akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai suke ba, bal hukumuha amun ala jami'in nasi al-madhkurin ko الذكور والإناث, maza da mata, fi kulli makanin wa zaman, a kowane wuri, a kowane zamani. Karka ce mu nan muna cikin wuri kaza, ai dokokin Allah ba sai an bi su ba, dokokin Allah sai an je Makka ko Madina. A kulli zamanin wa makan. Sai Allah ya ce innal muslimina, tabbar musulmai maza, wal muslimati da mata. Fal muslimu huwa man inqada zahiruhu li amrillah, wanda zahirinsa ya jawo zuwa ga al'amarin Allah. Wal mu'minina wal mu'minat, mu'minai maza da mata. Wal mu'minu man inqada batinuhu li amrillah, wanda ɓoyansa ma ya bi Allah. Wa saddaqa bi kulli ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, ya gaskata duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wal qanitina wal qanitat, masu kankan da kai maza da mata, al muti'at. Wal qunutu at tawadi'u, shine kaskantar da kai, wal adabu ma Allah, da kuma ladabi tare da Allah. Was sadiqina was sadiqat, da masu gaskiya maza da mata. As-sidqu fi dini huwa adamu al-ghuluwi fihi, shine rashin wuce gona da iri a cikin addini, zurfafawa shine ghulu. Wattiba'ul ma'murat, da kuma bin abubuwan da Allah ya umarni. Wantiha'u an almunhiyat bi qadri taqa, da kuma hanuwa da abubuwan da Allah ya hana gwargwadon iko. Wasabirina wasabirat, masu haƙuri maza da mata, ala ta'ati, akan bin Allah. Wal khashi'ina wal khashi'at, masu kaskantar da kai, tawadu'u ga Allah. Al mutawadi'ina alladhina yuhafizuna ala saghiri wal kabiri min amrillah, masu kiyayewa babban al'amari da ƙaramin al'amari na umarnin Allah ko haninsa. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, masu yin sadaka maza da mata, bi amwalihim, da dukiyoyinsu. Yakhrujuna huquqallah, suna fidda haƙoƙin Allah, minha alwajiba wal manduba bi qadaril hal, suna cire hukunce-hukuncen Allah da ya shafi dukiya gwargwadon iko, na wajibi da na mustahabbi, zakka ta wajibi da kuma sadaka ta mustahabbi, suna cirewa su bayar da ita ga waɗanda Allah ya ce a baiwa. Na'am.
Wasa'imina wasa'imat, masu azumi maza da mata. As-sawmu dakhilun fil islam ka ghairihi min as-sifat al-madhkura, shi ma azumi yana cikin siffofi waɗanda aka ambata na musulunci. Walakin zakara hali ahammiyatiha wa khafa'il khiyanati fiha. Shi azumi ya sha bamban da sauran. Ba dama in dai mutum yana iya munafurci, to zai ce iya azumi amma baya yi, ko ba ka wani cika ciki da abinci, ya sha abin sha, ya fito ce kai azumin yau akwai wahala. Ka yi saka kare tashi? Ba za ka iya kare tashi ba inda ba gan shi ba. To an keɓe azumi a nan saboda muhimmancinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amal ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Aikin ɗan adam nasa ne, kana yi za a gani, sai dai azumi wannan nawa ne, za ka yi ba a sani ba, za ka ƙi ba a sani ba. Ba zai ce iya sallah amma ba taɓa gani ba, za a yadda? In mutum ya ce yana sallah, mutum ne ya rasu a unguwarku, sai ya kowa ya ce kai ban taɓa ganin sallarsa ba, ban taɓa ganin sallar ba, taɓa ganin sallar, eh to wannan fa a nemo ƴan uwansa su sallace shi in akwai irinsu. Amma azumi zai iya cewa ya yi, kuma za ka yadda dole, don ba a ganin azumi a jikin mutum. Na fata an gane. Saboda haka masu azumi maza da mata. Na'am. Wal hafizina furujahum wal hafizat, masu kiyaye al'aurarsu maza da mata. Ai an haram, ba su aikata haram da al'aurarsu. Zakarahu li su'ubati zalika an nafsi wa shahwa min hududhiha. Nan ma an faɗi wannan don kiyaye al'aura, sai wanda Allah ya zaba, musamman ya samu yanayi da zai yi ba a sani ba, sai wanda Allah ya zaba. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات, masu tuna Allah da yawa da masu mazansu da matansu, fi jami'i mu'amalatihim ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya. Kowace mu'amala ana so in kana yi ka tuna Allah. Da aka zo mana bayanin sallar juma'a, sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai aka ce fa idza qudiyatis salatu, idan an idar da sallah, fantashiru fil ard, ku watsu akan ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku je ku nemo daga falalar Allah. Sai a wurin neman falalar Allah sai Allah ce wa zkurullaha kathiran. In ka tafi ofis, wa zkurullaha kathiran. In ka tafi kanti kana sai da kaya, wa zkurullaha kathiran. Ka tafi gona kana noma, wa zkurullaha kathiran. Mai sana'ar hannu, wa zkurullaha kathiran. Mai noma, wa zkurullaha kathiran. Idan duk abin da muke yi za mu riƙa tuna Allah, ma'aikacin da yake tuna Allah da yawa a gun aiki zai ci hanci? Mai kasuwancin da yake tuna Allah da yawa zai ci riba? Zai yi rantsuwar ƙarya? To haka Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana. Da ya zo huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Kar ka manta ya hore mana ƙasar nan kai ta tafiya inda ka ga daman zuwa. Wa kulu min rizqihi, ku je ku nemo arzikin Allah ku ci. Amma wurin neman arzikin Allah kar ka manta wa ilaihin nushur. Kowa ya riƙa tunawa. Wannan shine zai taimake mu lokacin za ka yi wani aiki ka ce to me Allah ya ce akan wannan kuma muna taka tsantsan. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi.
A'adda Allahu lahum maghfiratan ji Alaramma. Da sauran ai dan ƙarin bayani ko? Qala Mu'adh ibn Jabal, ko ba haka ba? Ma amila adamiyyun amalan. Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, sahabi jalil, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa zargin sa saboda ya tsawaita karatu a sallah. Ya ja doguwar sura, wani ya fita ya ce, kai, ba zan iya ba. Sai aka ji ana cira ana ce, a'a, yau ana sallah kawai wani munafiki ya fita. Sai je faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce shi dai ba munafiki ba ne, domin ba zai iya wannan doguwar surar ba. Aka ce a nemo limamin, aka nemo liman, sai aka talar Mu'azu ne ibn Jabal radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, afattanun anta ya Mu'az, afattanun anta ya Mu'az, afattanun anta ya Mu'az. Kai fiti sau uku, kai fitinan ne ya Mu'az, kana hana mutane ladan jam'i. Yace ka je kai Bakara a tsakar farko bayan Fatiha, kai Ali Imran a raka'a ta biyu a gidanka kai kaɗai. Ina fata an gane. Saboda haka wanda ya iya limanci shine wanda yake lura da yanayin mutanensa, shine gwanin limanci. Yaya mutanensa suke, yayi musu sallah daidai da yadda za su iya. Mu'adh ibn Jabal kenan, ko sai yana da ra'ayi irin nasa a gado, wanda yawancin sahabbai sun tafi akan cewa wannan hadisi la yarithu al-muslimu al-kafira wala al-kafiru al-muslima, kowa bai gado. Amma Mu'adh ibn Jabal ya ce shi iya da fahimta, a madadin kafiri a bar musu gado da shi da 'yan uwansa, kafirai su ta raya kafirci da shi, in musulmi ne a bashi nasa,